Mu mutanenmu 'ya'yan jam'iyyar APC, da an zo an yi wani hukunci sai ka ji ana Alan Guburo ya yi tsiyar Alan Guburo. Su kuma waɗannan a tumaki ɓallo jaka ɗin na 'yan Kwankwasiya, su kuma sai su kama zagin mai girma Kashi Shatima ko gaya masa kalmomi marasa daɗi, marasa cin mutunci. Kaga ashe idan 'yan Kwankwasiya suna da laifi akan abin da suke gaya Kashi Shatima, mu ma ɗaya 'yan jam'iyyar APC muna da hannu, domin mu muka ba da ƙofar da suke gaya wa Kashi Shatima duk abin da suke tunani.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina so ne amfani da wannan dama domin yin kira da dukkanin masoya da magoya baya na mai girma Kashin Shatima, mai girma mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, da mu yi amfani da lura da hankali, musamman a nan jihar Kano, jiha mai albarka. Kusan duk abin da yake faruwa, mai girma Kashin Shatima ya yi ayyuka na alkhairai, ya yi ayyuka iri daban-daban. Amma a yau a jihar Kano, maimakon mu fito mu dinga bayyana irin ayyukan alkhairi da irin nasarorin da mai girma Kashin Shatima ya samarwa da al'ummar jihar Kano, ba ma mai da hankali akan wannan, sai muka mai da hankali wajen nuna wa duniya cewar Kashin Shatiman yana da wani abubuwa waɗanda ɗabi'un al'ummar jihar Kano ba san wannan abin suke ba. Kashin Shatiman yana da wasu halayya da take kamar irin ta kama karya, ko kuma a'a fin ƙarfi, ko kuma a'a danna haƙƙin wani, ko kuma a'a zai ƙwace zaɓen jihar Kano ya danƙa wani. To wanda kuma duka wannan abin da ake yi zaluntar shi mai girma Kashin Shatima ake, domin ba shi da wani hannu a cikin wannan al'amari, ba shi da kuma wani aniya ta cin zarafin wani ko cin mutuncin wani ko kuma danna haƙƙin wani, domin shi abin da ya ɗauki al'ummar Najeriya ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Abin da ya ɗauki wannan gwamnati, wakili ne shi na al'ummar arewacin Najeriya a cikin gwamnatin tarayya ta Najeriya, wanda shugaban ƙasar yake ɗan yankin kudancin Najeriya ne, shi kuma shugaban ƙasar yana zamantowa a matsayin wakilin kudancin Najeriya, kamar yadda zama ya haɗa mu a tare da su tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Kuma haka ake tafiya akan mulki, haka kuma ake yi gudanar da sha'anin mulkin wannan ƙasa ta mai albarka. To a gwamnatin da ta gabata, dukkan irin nasarorin da mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya samar, akwai hannun Kashin Shatima a ciki. Dukkanin irin nasarorin da aka samu a yanzu a Maiduguri, wanda mai girma gwamnan Maiduguri yake samarwa, Baba Gana Umara Zulum, akwai hannun Kashin Shatima a ciki, akwai kuma gudunmawar Kashin Shatima a ciki, domin Kashin Shatima shi ya kawo Zulum ɗin ma ya zama gwamna, kuma shi ne yake ba da shawarwari ka mai girma Baba Gana Umara Zulum yake jajircewa wajen aiwatar da waɗannan al'amura domin jihar Maiduguri ta zamanto ta samu zaman lafiya da yalwar arziki da ci gaba a wannan ƙasa ta mai albarka. To haka yanzu mai girma Kashin Shatima ya ɗauki wannan gaɓare wajen ganin cewar Najeriya ta zamanto cewar an samu zaman lafiya da aminci da yalwar arziki da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu. Abin da ya fi dacewa shine maimakon mi Allah wadare ko a aibata Kashin Shatima ko wasu su faɗi wasu kalmomi marasa albarka ko marasa daɗi ko marasa kan gado akan mai girma Kashin Shatima, me zai hana mai masa addu'ar Ubangiji Allah ya yi masa jagoranci wajen aniyarsa ta son kawo gyara da son ci gaba a wannan ƙasa tamu? Allah ya tabbatar masa da wannan nasara, ya jagoranci warware irin waɗannan matsaloli kamar yadda ya jagoranci warware matsalolin da suke faruwa a jiharsa ta Maiduguri. Wannan ina ganin zai fi zama amfanu, zai fi kuma zama alkhairi ga rayuwar al'umma. Na gani a bidiyo da idona, na ga mai girma Kashin Shatima yake magana akan halin da Najeriya take ciki, wallahi baya musu daɗi, kuma ba a san ransu yake ba, amma ayyuka ne waɗanda ba su iya yiwa lokaci ɗaya, sai a hankali a hankali. Kaga ashe yana da aniya ta son ci gaban ƙasa, ashe yana da aniya ta son a kawo gyara. Amma kullum mu mutanenmu 'ya'yan jam'iyyar APC, da an zo an yi wani hukunci sai ka ji ana Alan Guburo ya yi tsiyar Alan Guburo. Su kuma waɗannan a tumaki ɓallo jaka ɗin na 'yan Kwankwasiya, su kuma sai su kama zagin mai girma Kashi Shatima ko gaya masa kalmomi marasa daɗi, Marasa cin mutunci. Kaga ashe idan 'yan Kwankwasiya suna da laifi akan abin da suke gaya Kashin Shatima, mu ma ɗaya 'yan jam'iyyar APC muna da hannu, domin mu muka ba da ƙofar da suke gaya wa Kashin Shatima duk abin da suke tunani suke faɗa, ganin cewar zai ƙwace musu zaɓe, wanda kuma kwata-kwata babu hannun mai girma Kashin Shatima a cikin wannan al'amari. Da ba mu ayyana wa wannan al'ummar cewar Kashin Shatima zai mana wannan ba, ko zai murƙushe mu, ko zai ƙwace mana zaɓe, da watakila ba sa zargin Kashin Shatima, watakila su yarda mu zo mu haɗa hannu da ƙarfe da mu da su domin taya mai girma Kashin Shatima addu'a domin kawo nasara.
Cewa ake wai kun tallata jam'iyyar nan ta APC ta kai ga karagar mulki a shugabancin Najeriya, amma talakawa suna ji a jikinsu ko kuma ko a jikin ku ko oho.
To amma dai na farko ba a taɓa yin gwamnatin da take iya zuwa ta ba ɗan ƙasa haƙuri ba a wannan zamanin, ni dai da na riska, kamar gwamnatin mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Sannan gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu tana zuwa ta gaya 'yan Najeriya cewar mun tara kaza a cikin cire tallafi kaza da muka yi, kamar misali cire tallafin man fetur da aka yi. Mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da kansa ya zauna ya gaya ma al'umma cewar an tara naira kaza, yanzu mun samar da kaza a cikin gwamnati. Kaga ashe yana da aniyar son gyara. Sannan da ya faɗi wannan abun, ba fa kawai gaya mutane ba, sai ya faɗi za a kashe kaza ɓangare kaza, za a siyo alkama kaza, za a siyo rogo, za a siyo shinkafa, za a yi kaza. Sannan a cikin gwamnatin da an yi banin ɗin shigo da shinkafa, amma a gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ma yarda aka yi cewar waɗanda za su shigo da shinkafar ma a ɗau dala a basu. To so idan muka taya da addu'a muka kuma sanya su a gaba, ba ƙoƙarin aibata su ba, da sannan Allah zai kawo taimakonsa. Illa kawai iyaka roƙon da zan yi a gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wallahi yanzu dai kusan buƙatar 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano buƙatar kawai maganar Gawuna ake, iya maganar kawai Gawuna ake, ba a maganar Tinubu, ba a maganar shi Kashin Shatima. In ka ji an yi wannan, AA Zaura ne ya fitar da kuɗi, ko aka ba wani, ko aka tura wani kuɗi, ko aka ba wani dama ya tafi kafafen yaɗa labarai ya kare Tinubu. Wanda na san yana wannan fafutukar a harkar kafafen yaɗa labarai, wanda ba ni da tabbacin cewar da sa hannun AA Zaura yake da wannan yake wannan al'amarin, shine Ɗan Bilki Kwamanda. Amma in ka cire Kwamanda, duka kusan idan ka kalli duk 'ya'yan jam'iyyar APC a nan jihar Kano gaba ɗaya mu mun yi watsi da maganar gwamnatin tarayya. Ba wanda yake kare gwamnatin tarayya sai maganar kawai kare gwamnatin a zuwan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kawai shi muke yunƙuri a kai. Shi ma ɗin kuma yanzu in wanda zaka ce yana yi ne fi sabilillahi kawai saboda gwagwarmayar jam'iyya, to ka cire Musa Ilyas Kwankwaso, ragowar kawai duk buƙatar kai ce ta sa ake ta wannan abun. Kada Gawuna ya zo ba ni da muƙami, in Gawuna ya zo mu za mu ba da muƙami, in Gawuna ya zo mu za mu tsara kaza, in Gawuna ya zo kawai Musa Ilyas Kwankwaso shi zaka cire, wanda kawai sarkin yaƙin jam'iyyar APC nan shine yake yi. Idan kuma ka ce a jagoranci da kake da shi a nan jihar Kano, ka cire shi Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki a matsayinsa na shugaban jam'iyya da yake jagorantar jam'iyyar wajen haɗe kan 'ya'yan jam'iyyar domin a duk wasu rigingimu su kauce, to wallahi tallahi da ba za ka iya cewa ma kana da jagoranci a nan jihar Kano ba a cikin jam'iyyar APC, domin ya nuna cewar jagorancin da kake da shi a cikin jam'iyyar APC, in ma da akwai shi, in ka cire waɗannan mutum biyun da nema magana, za ka ga jagorancin bai san mutunci ko daraja ko alfarmar 'ya'yan jam'iyyar ba. Domin yanzu waɗanda duk aka kama a cikin jam'iyyar APC ɗin su tarda su waye su menene su wani barista ɗin nan da yake magana cewar an karɓi kuɗi a gurin gwamnatin jihar Kano naira miliyan 500 da ake cewa an kama shi, duka waɗannan yanzu ana magana yau wajen kusan kwanan su uku uku ko huɗu a gidan kurkuku, amma ba wani jagora a cikin jam'iyyar APC da ya fito yake wannan rigimar. Ni an kama ni ina cikin state CID, sai da aka ce mun me yasa ku in an kama ku ba jagororin ku na jam'iyya ba sa iya fitowa su zo su jajirce a kanku ko su karɓe ku ko su nuna kuna da muhimmanci a gurinsu, amma da ka taɓa ɗan Kwankwasiya ɗaya za ka ga mutum 500 sun je kotu, ko ka ga mutum 500 sun je a division ko state CID, lalle lalle sai an ba su nasu. Mutuƙar ba a gyara wannan abun ba a cikin jam'iyyar APC, mu ma muddin ba za mu fasa faɗar kuskuren da ake yi a cikin jam'iyyar APC ba.